الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba, duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4:30 mukan buɗe domin ci gaba da gabatar da wannan shiri namu mai taken Addini da Rayuwa, wanda muke tattaunawa akan matsaloli da suka shafe mu a cikin addininmu na Musulunci da kuma ƙara danƙon zumunta bisa waɗanda suke bibiyan mu akan wannan shafi, wanda adadinsu kamar da kuka gani sama da 600,000. Muna fata Allah ya sa abin da muke karantarwa da kuma amsoshin tambayoyi da muke yi, Allah ya sa su zame mana alheri duniya da lahira. To, abin da za mu tattauna ko muka tattauna a wancan mako daga birnin Shehu, jihar Sokoto, daga can na gabatar muku da shirin da ya gabata a makon da ya wuce. Yau kuma wannan shiri kai tsaye mun fara gabatar da shi ne daga nan birnin tarayya Abuja a daidai wannan lokaci. Kuma a wancan mako mun tattauna akan haƙƙin zumunta da yadda za a sada zumunta tsakanin mutanen birni da mutanen ƙauye, da masu arziki da masu wadata, da masu ilimi da jahilai. Duk mun yi bayani akan haƙƙoƙin zumunta, kuma da yawa an ta bugo min waya ana godiya akan wannan program da muka yi akan zumunta, domin da yawa mutane sun daina sada zumunta, wasu kuma sun yi rauni, wasu ko ba su san hanyoyin da za su bi su sada zumunta a zamanance ba. Amma waɗannan bayanai da aka yi ya taimaka ƙwarai da gaske, an ƙara samun haske akan abin da ya shafi zumunta. To, muna fata yau kuma za mu tattauna ne akan haƙƙin maƙotaka a Musulunci. Me Musulunci ya ce game da maƙoci, ko menene haƙƙin maƙoci a cikin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yaya za mu yi mu kiyaye haƙoƙin maƙotaka a Musulunci? To, za mu ji wane ne maƙoci, yaya maƙota suka karkasu, kuma ta wace hanya za a bi a soke nauyin maƙoci. Domin kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin aya ta 36 a cikin Suratun Nisa game da haƙƙin maƙota, ya faɗi haƙoƙi kusan guda 10, daga ciki akwai haƙƙin maƙoci. A cikin wannan sura, Suratun Nisa, aya ta 36, Allah ta'ala ya ce: "Wa'budullaha", ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa Allah da abokin tarayya, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye, wa bizil qurba, da ma'abota kusanci, dangi kenan, wal yatama, da kuma marayu, wal masakini, da talakawa, wal jari zil qurba, da maƙoci makusanci, wal jari junubi, da maƙoci manesaci, maƙocinka ne amma a nesa da kai, wa sahibi bil jambi, da kuma abokin da yake kwiɓinka kamar matarka ko abokinka a lokacin tafiya, wa bin sabili, da matafiyi wanda guzurinsa iyanke, shi ma a taimake shi, wa ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ta mallaka na kuyanginku da ma'aikatanku da waɗanda suke aiki ƙarƙashin ku, direbobinku, masu yi muku gadi, masu yi muku shara, duk waɗannan suna cikin ma'anar waɗanda daman ku ta mallaka, domin cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da rayuwarsu duka ta jingina ne ga masu gidajensu. Asali ana maganan bayi ne, to amma sai malamai suke shigar da duk wani wanda yake maka hidima, duk wanda yake ƙarƙashin ka, cinsa da shansa da kulawarsa, to ka mutunta shi, ka bashi haƙƙinsa akan lokaci. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son wanda ya kasance mai takama, mai alfahari. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, juz'i na 5, shafi na 183, ya ce shi dai makoci, Allah ta'ala ya yi umarni da a kiyaye haƙƙin makoci, kuma ya ce a tsaya da haƙoƙin makocin, kuma ya yi wasiya da a kiyaye alƙawarin makotaka a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ya ce wal zari zil qurba, wal jari zil qurba shine wanda yake makoci ne sannan kuma mafi, mafi kusa da kai. Wal jari junubi kuma ya ce kamar bako wanda shi kuma yana nesa da kai. Yace to duk waɗannan an wajabta wa musulmi ya kiyaye haƙƙin makotaka, kada kuma ya kuskura wato ya cutar da makoci. Haka a cikin Fatihul Bari, Alhafiz Ibn Hajar Asqalani yana faɗa a juzi'i na 10 shafi na 441, ya ce maƙoci makusanci shine wanda a tsakaninku akwai haƙƙi na zumunta, yana cikin dangin babanka ko dangin babarka. Maƙoci manisanci kuma shine wanda yake ba ku da alaƙa ta jini da shi, amma maƙotaka ta haɗa ku. Shine kuma ya ce an ce kuma maƙoci makusanci shine musulmi, shi kuma maƙoci manisanci shine wanda ba musulmi ba. Ko kuma maƙoci makusanci shine matarka, sannan maƙoci manisanci shine abokin tafiyarka wanda tafiya ta haɗa ku da shi. Da haka sunan maƙoci a musulunci ya haɗa kowa da kowa. Duk wanda maƙotaka, wanda za mu ji bayanin me ake nufi maƙotaka ta haɗa ku da shi, sawa'un wannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wato mai bauta Allah ne ko fasiki ne, masoyinka ne ko maƙiyinka ne, baƙo ne ko ɗan gari ne, mai amfanar da kai ne ko mai cutar da kai ne, makusancinka ne ko manisancinka ne, wato in dai har makotaka ta haɗa ku da shi, ana son ka nuna masa kai musulmi ne na ƙwarai, kai mutum ne mai mutunci, kai mutum ne mai daraja, kai mutum ne da ka san haƙƙin mutane. Makotaka hawa hawa ce, wani makocin ya fi wani makocin kusa, wani makocin ya fi wani makocin wato dab da kai, wani makocin kuma wato alaƙa ku da shi ba ta yi nisa sosai ba, wani ba ta yi ƙarfi sosai ba. Kowa dai gwargwadon irin makotakarsa da kusancinsa da kai, gwargwadon yadda zai ci moriyar wannan makotaka, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo wannan a cikin Fatahil Bari, juz'i na 10 shafi na 442. To malamai sun tattauna akan ita makotakan nan, a ina da ina ake samun makotaka. Akwai makotaka dai ta gida, ta unguwa, ta gari, ta ƙasa, ta ƙabila, ta addini, har da ta siyasa ma. Wani makocinka a siyasa ne, siyasa ta haɗa ku ɗaya da shi. Wani makocinka ƙasa ɗaya ta haɗa ku da shi, wani addini ɗaya, wani yare ɗaya, wani ma ciki ɗaya, cikin ku ɗaya da shi, wani abin da ya haɗa ku da shi unguwar ku ɗaya, wani garin ku ɗaya, wani uban ku ɗaya, wani uwar ku ɗaya, wani uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, kuma ga makotaka. Sannan kuma wani gida ne da gida, ga gidanka ga gidansa. Wani kasuwa ce, ga rumfarka ga rumfarsa. Wani ofis ne, ga ofis ɗinka ga ofis ɗinsa. Wani kuma makaranta ne, ga kujerarka ga kujerarsa. Wani ma layi ne, ga motarka ga motarsa, layin mai ne ko layin shiga ne wanda ke gabanka ko ke bayanka. Wani kuma wato tafiya ce ta haɗa ku da shi a jirgin sama ko a jirgin ƙasa ko a mota, ya zauna kusa da kai ko ya zauna a bayanka ko ya zauna a gabanka. Wannan shi ma makoci ne. Ba za ka tofar da biyo ba, ba za ka tofa majina ba, ba za ka yi ihu ba, za ka yi ƙara ba, ba za ka sa sautin da zai cutu ba, saboda makotakar da kuka yi da shi, kada ya kuka da kai. Shi sa aka ce mutum yana kuɓuta daga abu uku, wato idan mutane suna kuka da kai, makocinka yana kuka da kai, ɗan uwanka yana kuka da kai, abokinka yana kuka da kai, to ka shiga uku. Tun da mun ji makotaka za ta iya zama a kasuwa, za ta iya zama a ofis, za ta iya zama a kan hanya, za ta iya zama mai dogon zango, za ta iya zama mai gajeren zango. Makocinka ne amma bai fi awa ɗaya ba makotaka za ta ƙare. Makotaka temporary ce. A cikin jirgi kuka haɗu, awa ɗaya kun sauka, ko awa 2, ko kuma kun haɗu a airport, wanda za ka ga mafi yawan zumunta ma daga nan take farawa. A ce mun haɗu da shi a jirgi, ko mun haɗu da shi a mota, ko mun haɗu da shi a airport, ko mun haɗu da shi a reception, ko kuma na je office ɗinsa ko ya je office ɗina, ko zan shiga zai fito muka haɗu, ko zai shiga zan shiga, ko mun shiga tare, ko mun zauna tare, ko mun zauna a kujera ɗaya. Duk waɗannan maƙota ce, amma ba mai dogon zango ba. Mai dogon zango shine wanda zaka ga garin fakka garin fassa, ko ga gidanka ga gidansa, unguwarku ɗaya ko garinku ɗaya ko gurin zamanku ɗaya. Wannan maƙotaka ce kuma ga shi dab ake, kusa da kusa, kusa da juna. To wannan ma tana iya zama maƙotaka, ita ce wato mai dogon zango, wanda ka yi gida ya yi gida kusa da kai, ko kuma za ku yi makaranta tare, za ku zauna a aji, za ku shekara 6 ko shekara 4 a university, ko shekara 3 ko 5 za ku yi tare da shi, ko ma'aikata ta haɗa ku, ga ofishinka dab da nasa, ko mukaminka kusa da nasa, ko kuma siyasa ta haɗa ku sai ta zama zumunta, kuke siyasa tare, kuke jam'iyya tare, kuke mazaɓa tare. Duk waɗannan abubuwa sukan iya zama maƙotaka Wata ta zama mai dogon zango, wata ta zama mai gajeren zango. Don haka ne ma malamai suka samu saɓani wajen haddade iyakar waɗanda za a ce maka makota in a gida ne. Misalin fara ɗaukan makotaka ta gida, suwaye idan a unguwa ne ko a kwatas ne ko a estate ne ko a unguwa ne ko a gari ne, kamar yawan makotanka waɗanda ake son ka amfane su, kakka cutar da su, za su kai kamar haddi nawa? A ruwaito Malam Auza'i yana cewa shi makocinka shi ne gida 40 ta kowace nahiya, wato gabas gida 40, yamma gida 40, baya gida 40, gaba gida 40. Waɗannan su ne maƙotanka kenan. 40 sau biyu 80, 40 sau biyu 80, wato aƙalla gida 160. Idan kana cikin wata quarters ko tana cikin wata estate ko kana cikin wata unguwa, to wanda suke masu gida 160 duka maƙotanka ne. Kakka cuci duka waɗannan, kakka zalunce su, kakka yi abin da za su ji babu daɗi, ko ka sa abu mai wari ko mai tsami ko mai ƙara ko mai cutarwa, ko tare musu iska, ko ka tare musu ruwa, ko ka yi taga kana hango musu cikin gidaje, ko kai katanga ta tare musu ruwa, ta tare musu iska, ko ka zo ka haƙa musu masayi a cikin da za su cutu, ko kai rijiyar da za ka zuƙe musu ruwa su daina samu. Duk abin da za a yi kuka da kai, ko kana da wani hali ko ta ɗabi'a wanda suke cutuwa, ka sa kiɗa ko kai tarawa suna jiyo ƙara ka hana su bacci. Kai ko da karatun Ƙur'ani kake kunnawa ka hana su bacci. Don wata rana an taɓa kawo min ƙarar wani ladani, shi kawai ya tashi ƙarfe 3n dare kawai sai ya kunna Alƙur'ani ya hana mutane bacci. Mutane suka ce, "Akara makalla, wannan Ƙur'ani da kake kunnawa mu ba ma iya yin bacci, mun dawo a gajiye ko mun zo ka ƙure." Shi kuma ya ce, "Ya za ku ce ba kwa son jin Ƙur'ani?" Suka ce, "Ba jin Ƙur'ani ne ba ma sanyi ba, yanzu mun dawo a gajiye muna son mu bacci, ka buɗe Ƙur'ani ka ƙure, ba ma iya bacci." Aka kira shi neman nasiha, na ce, "To kaga akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi da daddare yana zagayawa cikin sahabbai don ya san halin da ake ciki. Sai ya wuce ta gidan Sayyidina Abubakar, sai ya ji shi yana karatun Alkur'ani, amma ya yi ƙasa da muryarsa ba a jiyowa. Sai ya wuce ta gidan Sayyidina Umar, sai ya ji shi kuma yana karatun Alkur'ani, amma duk unguwa ana jiyo shi. Sai kuma ya wuce ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma ya je yana rera karatun Qur'ani da murya mai daɗi. Da safe sai ya haɗu da su ya ce wa Abubakar, jiya na wuce ka kana karatun Qur'ani amma ba a jiyowa. Ya ce, ya Rasulallah, wanda nake yi dan shi Allah ta'ala ne kuma ya ji, so ba ni da buƙatar sai kowa ya ji, Allah nake yi dan shi kuma ya ji, ba sai na ɗaga murya ta jama'a sun ji ba. Sai ce, to kai kuma Umar, na wuce ka kai ma kana karatun Alƙur'ani, kai kuma fa? Ya ce, ya Rasulallah, ina yin ɗaga muryata ne da ƙarfi domin na farko in tashi mai bacci, sannan na biyu kuma na kori shaiɗan. To sai ya ce Abu Musa al-Ash'ari, kai kuma na wuce ka kai ma kana karatun Alƙur'ani, haƙiƙa an baka daɗin murya irin daɗin muryar da aka bawa Annabi Dawud ko alayen Annabi Dawud. An baka daɗin murya, wato kamar sarewa, an baka sarewa, sarewa irin abin da ake busa ɗin ake sa ɗan kamar kara haka, yana da murya mai daɗi. Sai ce, ya Rasulallah, ai da na san kana ji, da na ƙara wato zaƙaƙa muryata da daɗaɗa ta da lausasa ta yadda za ta ƙara burge ka. To kaga sai ce, to kai Abubakar kaɗan ƙara kaɗan, kai kuma Umar kaɗan rage kaɗan. Na ce kaga ya ce dan ya tashi masu bacci, sai Annabi ya ce ya rage, saboda wani baccin da yake yi ɗin larura ce. Ya za a ce sai an tashe shi dole an sa masa karatun Ƙur'ani? In kai kake don Allah kake kai wa kanka kakewa, to ka rage sauti yadda kai zaka ji, ko ka kulle ɗaki ka yi abin ka kai kaɗai. Amma ba za ka tilasta mutane ka ce sai ka tashi makota daga bacci, ka sa musu ishiriniya ko ka sa musu dala'il khairati ko ka sa musu zikiri ko kai ta karatun Ƙur'ani ka hana su bacci ba. Sai ka nemi shawarar su, duk wanda sautin da yake kai masa, kun yadda a dinga karanta a singa sa Ƙur'ani daidai lokaci kaza. In ba haka ba ka ƙyale su su baccin su, kowa ya karatun Ƙur'anin sa, tunda ba a ce sai ka kunna ka damu kowa ba, musamman kuma ga wannan hadisi. To wani zaka ga makocin rigima ce za ta barke akan rijiya, wani ya zo ya burtsatse su ce ya zuke musu ruwa, wani akan yin bohol ne, wani akan yin gada, ce ya yi gada ta yi tsawo su ba sa iya hawa, wani kuma a ce ya yi katanga, wani ya ɗaga ƙofar gidansa ya yi tudu da yawa, wani su ce ya yi tagogi yana leƙa musu gida, wani su ce a'a Ya to yana sa musu kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wasu kuma su ce a'a, maƙocinsu yana kalle musu mata, ya sa kujera a ƙofar gida, mata suna wucewa yana ƙura musu ido, yana damun matansu. Wasu ce yana shan kayan maye, wasu su ce yana siyar da wani mummunan abu a unguwa, 'ya'yansu za su cutu. Wani su ce a ya zo ya yi gidan bal ko ya yi gidan ƙwallo ko ya yi gidan sunoka, yana tara 'yan iska a unguwa, yana damun su. Zaka ji dai ana ta kuka da makota iri-iri. Wani a ce ba ruwansa da kowa, baya wa kowa magana, baya wa kowa sallama, ko hamma baya yi. Wani a ce kuma shi yana da faɗa, wani a ce baya wa kowa magana, wani a ce yana fasikanci. Duk da zaka ji ana kuka da makota iri-iri, kowa da irin kukan da ake yi da shi. To kakka zama cikin waɗanda makota suke yin kuka da su, kakka zama cikin waɗanda ake tir ko ake Allah wadai da su, kamar yadda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ka ji tsoron makota suna yin kuka da kai a matsayinka na makoci, ana yin tir da kai, ana Allah wadai da kai. Wannan mummunar shaida ce a gaban Allah a ce makotanka suna yin tir da kai, suna Allah wadai da kai, suna wato saboda kana cutar da su. To mutum ya yi ƙoƙari ka ai kuka da shi, ka a ce ya cutar da wani, ka kuma makota su dinga kai karansa cewa suna cutuwa da shi. In mutum ya yi haka, to lalle yana cikin matsala babba tsakaninsa da Allah ranar alkiyama. To sannan kuma daga cikin dai haƙƙin makota, kamar yadda muka sani, shine makotaka za ta iya zama kashi-kashi. Makotanka ma zai iya zama kala-kala. Akwai makoci musulmi, makoci musulmi ɗan uwa, akwai makoci musulmi, akwai makoci wanda ba musulmi ba. Kowanne akwai da za a zauna da shi. Akwai makoci kafiri, akwai makoci ba Yahudi, akwai makoci ba nasari, akwai makoci ba maguje, akwai makoci fasiki, akwai makoci mutumin kirki, akwai makoci masoyi, akwai makoci abokin gaba. Duk za ka iya samun makota kowane iri. Shi yasa aka ce gida yakan yi daraja ne da irin makotan da aka samu ko da irin wanda aka yi makotaka da su. Saboda haka gida yakan yi daraja ko ya ƙi yin daraja gwargwadon wanda kake makotaka da su. Saboda haka kada ka kuskura ka fada cikin waɗanda ake yin tir da su a bisa makotakar da suka yi da mutane, ko ake Allah wadai da su, ba a jin daɗin zamantakewar makotaka da su, ko kuma ba a ji daɗin yadda suke mu'amala da mutane ba. Har akwai wanda ke cewa, Ibn Abdulbarr ne ya hakaito a cikin littafinsa cewa ana thalasun iza kunna fi rajuli lam yushakka fi aqalihi wa fadlihi. Idan mutum ya zama yana da abu uku suka kasance tare da mutum, to ba a shakka cewa wannan mutum mai hankali ne ko mai daraja ne. Iza hamadahu jaruhu wa qarabatuhu wa rafiquhu. Idan mutum uku suna cewa kai mutumin kirki ne, ka iya zama da mutum uku, da makoci da makusanci da abokin tafiya. Idan waɗannan ukun suna yaba maka, idan waɗannan ukun suna jin daɗin zama da kai, to lalle alama ce ta cewa kana da hankali. Hakanan kuma idan mutum uku, idan aka jarabce ka da mutum ɗaya daga cikin ukun nan, to lalle rayuwarka tana cikin matsala. Na farko, makoci mugu, mugun makoci, da kuma ɗa mara biyayya, da kuma mata mai mummunan hali. An ce duk mutumin da aka jarabce shi da ɗaya daga cikin ukun nan ko ukun gaba ɗaya, to lalle rayuwarsa tana cikin damuwa. A ce kana da makoci amma makocin mutumin banza ne, kullum a cikin cutar da ka yake, a cikin zalunta ka yake, ya sa maka kiɗa, ya sa maka waƙa, ya maka taga, ya maka kaza, yana dai cutar da kai, ba dai ka jin daɗin makotaka da shi kwata-kwata. Kuma ka samu ɗa wanda yake kangararre, ka yi ka yi da shi ya ƙi bin umarninka, ka hana shi ya ƙi hannuwa, ka sa shi ya ƙi, to kaga kangararren ɗa kenan. To sannan kuma a baka mace wacce take ita kuma baka jin daɗin zama da ita, mummunan hali gare ta. To aka ce ukun nan duk wanda aka jarabce shi da su, to lalle ya shiga cikin wato babbar jarabawa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a na cewa Allahumma na'uzuka min jarus su'i. Allah, ina neman ka tsare ni daga makoci mutumin banza, wanda makotaka ta da shi ban amfana da komai ba sai cutarwa ta kowace fuska. To wannan shine wato ma'anan abin nan. To mu duba hadisai Kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi magana akan makotaka da haƙoƙin makotaka, sai kuma zo mu ji a zamanance yaya za a tsara yadda makotaka za ta kasance a wannan zamani. Na farko, an yi magana akan haramcin cutar da makoci. Mun ji cewa makoci zai iya zama musulmi ko wanda ba musulmi ba, ko ɗan uwa, ko na nesa ko na kusa, ko masoyi ko maƙiyi, ko mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba. Duk dai makotaka sai yadda ka samu kanka. Waye makocinka a wajen aiki, waye makocinka a gida, waye makocinka a ofis, waye makocinka a lokacin tafiya ko a kan hanya ko a gurin zama ɗaya. Duka dai kowa zai iya zama makocinka gwargwadon yadda ka tsinci kanka, ko makotaka mai dogon zango ko makotaka mai gajeren zango. To daga ciki akwai hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6016, da kuma wanda Muslim ya rawaito mai lamba ta 400, mai lamba ta 46, daga Abi Hurairah ta ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ba zai shiga aljanna ba wanda makocinsa bai amincewa sharrance sharrancensa ba. Wato kullum a cikin sharri yake ga makota, cutar da makota, zalunta makota, ɗaukan alhakin makota, kullum makota kuka suke da shi, tur suke da shi, Allah wadai suke yi da shi. To wannan shi da aljanna fa sai an kada an raya. Sannan na biyu, annabi ya yi wasiya da a kyautata wa makoci. Nana Aisha ta rawaito mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu an sayuwarrithuhu. Yace bai gushe ba Jibrilu yana yi min wasiya da ka kula da makocinka, ka zauna da makotanka lafiya. Jibril bai gushe ba yana min wannan wasiya har sai da na ɗauka za a saka makoci a cikin magada. Saboda yadda ya dinga jaddada min maganar makotaka, har sai da na ɗauka cewa in aka tashi maganar gado za a ce a dinga ba wa makoci gado, ana ba shi wani kaso a cikin gado. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 6014, Muslim ya rawaito shi ta 2624. Haka nan na uku, wato za a iya la'antar mutum yana cutar da makotansa, la'ana tana iya hawa kansa. Idan aka ga jama'a suna tir da kai, makotanka suna Allah wadai da kai, makotanka ba sa jin daɗin zama da kai, to wannan zai iya zama maka dalilin la'ana. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo ƙaran makocinsa. Ya ce ya Rasulallah, makocina yana cutar da ni. Annabi ya ce ka je kai haƙuri. Ya ƙara zuwa ya ce ya Rasulallah, makocina yana cutata. Annabi ya ce ka je ka yi haƙuri. Ya ƙara zuwa ya ce ya Rasulallah, makocina yana cutar da ni. Ya ce to tunda abin ya yi yawa, ka je ka fito da kayan gidanka gaba ɗaya ka tara a ƙofar gidanka. Duk wanda ya tambaye ka me ya faru, ka ce makocinka ne yake cutar ka. To haka mutumin da ya je fito da kayayyakinsa, su gado, katifa, kujeru. To kaga an fito da kaya ƙofar gida, duk wanda zai wuce ya ga mutum a zaune a gaban kayansa, maimakon a gansu a cikin gida an gansu a waje, dole a tambaye shi me ya faru. Sai jama'a suke cewa me ya faru, sai ya ce makocina ne wallahi yake cutata. Wato wannan kamar sanarwa ke, announcement yake yi, kamar shela yake yi. Sai jama'a su ce kai, amma dai bai kyauta ba, Allah ya la'ance shi. Kafin yamma jama'a suna ta la'anta sa, aka ce kai ga makocinka can ya tara maka jama'a suna ta la'antar ka, ya fidda kayansa ya tara ƙofar gida, yana ta in an tambaye shi dalili ya ce kai kake cutarsa. To shine ya zo ya ta bashi haƙuri, ya ta bashi haƙuri, ya alƙawari ya ce wallahi tallahi ba zan ƙara cutar ka ba, dan Allah ka yi haƙuri. Ya dai samu ya haƙuri, ce ai so ne mu dan kwana biyu a haka mu ga irin la'anar da za a yi maka kuma da inda za ta kai maka. To ƙarshe dai suka daidaita. Abu Dawud ya rawaito wani hadisi mai lamba ta 5153. Haka nan kuma Imam Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad ya rawaito shi mai lamba ta 124. Al-Imam al-Hakim ya rawaito shi da sanadi hasan. To kun ga wannan hadisi yana nuna mana hatsarin mutum kana cutar da makocinka, yana maka Allah ya isa, yana tur da kai. Wataƙila kai babban mutum ne, babban malami ne, ko babban attajiri ne, ko babban ɗan siyasa, ko babban ma'aikacin gwamnati, ko babban mai sarauta. Makota suna cutuwa da kai amma ba za su iya kai ƙararka ba, suna jin tsoronka. Duk ka tsorata unguwa, ka firgita mutane, duk a razana suke da kai. Saboda haka ba za su iya kai ƙara ba, amma suna nan suna ta Allah ya isa, tana nan tana taruwa a cikin akawun ɗinka, sai ranar da Allah ya tashi kama ka za ka san ka yi kuskure. Na huɗu, ya kamata a saba da kyautata makota. A musulunci kawai da muka taso muka ga iyayenmu suna yi, kai ko ɗan abu aka dafa haka sai an ɗan ɗiba an kai wa makota.
Za a dafa ɗan romo, za a yi 'yar kaza, za a dafa ko ɗan zabo, sai an ɗan ciri cinya, an ɗan zuba romo, an ce kai wa yaran gidan nan. Ji ana ba komai, ko mutum tafiya ya taho da 'yar doya ko ɗan wake haka, sai an ɗan ɗiba an ce ko da suna da shi za su ji daɗi a ɗan ɗiba kaɗan a ce musu gashi. Amma yanzu wannan kusan zamani ya zo mana da wata irin makotaka irin ta Yahudawa, wanda za mu ji yadda ta kai mu. Abu Zar Gifari yake cewa babban masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana min wasiya, ya ce idan zaka dafa romo, zaka yi miya, ka sa ruwan miya yawa, sannan ka duba cikin maƙotanka wanda suke kusa da gidanka, su ma ka ɗan ɗiba ka kai musu. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a guri biyu, mai lamba ta 2625 da kuma 143. Wannan hadisi na cewa iza tabakhta maraqan, idan zaka dafa romo ko ragadada ko miya, fa akasir ma'ahu, ka yawaita ruwan miyar, su Manzur ahla baitin min jiranika, ka duba ma'abota wani gida da suke makotaka da kai, fa asibhum min habi ma'rufin, ka dan ɗiban musu, ka yan musu daidai gwargwado. A wata ruwayan, ya Abazar, iza tabakhta maraqatan, idan ka dafa ko romo ko ragada da abin da ake masa miya da ɗan ƙashi da ɗan nama, fa akasir ma'aha, ka sa ruwa ya yawa, wata ahad jiranaka, ka ɗan sabawa da maƙotanka, ka ɗan figa musu wani abu. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 2625. Wata ruwayan, fa innahu awsa'u lil ahli wal jiran, ka ɗan ƙara ruwan shi yafi kusa, wato yalwa ga iyalai da kuma maƙota. Imam Ibn Hibban ya rawaito wannan da Imam Ahmad da sanadi wanda yake abin nan. Na biyar, wato su makota, kakka hana makoci ya amfana da wani abu naka. Ka sa inji kuma wuta za ta isa, ka ɗan yawa makocinka gulab ɗaya ko kwai ɗaya, babu laifi dan ka ba makocinka gulab ɗaya ko kwai ɗaya. Haka nan kuma wani abu, mutum ya zo zai katanga guda ɗaya ce ta tsakanin gida da gida, shikenan sai ka ce yayi wata sabuwar katanga, wannan ɗaya ta ishe ku guda ɗaya, ba sai an yi wata ba, tunda ba wani abu za a ɗora a kanta ba. Ko dama da ake yin katanga da ake ɗora wani abu a kanta, zaka ga makota sukan ba da aron katangarsu ko su yi izini ga makota su saka wato tumbarsu ko azararsu a kan katanga. Yanzu da yake an daina irin wannan ginin, an koma wani irin gini na zamani, kowa nasa daban, ƙofar shiga daban, ƙofar katanga kowa daban, kowa ya sa waya ya kewaye kansa, ya zagaye kansa, ya sa security abin nan ya rufe, ya yi katon kyaure, ya nemi kare ya sa, ya nemi mai gadi ya saka, an sa beware of dog security waye, duk kowa yanzu ba mai shiga gidan wani. Sai ai haihuwa ko ai mutuwa ma a gidan makota ba wanda ya sani, saboda irin zaman doya da manja da ake yanzu tsakanin makota. To shi zai ke cewa la yamna anna ahadukum jarahu an yaghriza khashabatan ala jidarihi, kada ɗayanku ya hana makocinsa ya kafa tumbarsa a jikin garinsa, ya yi amfani da garinsa. Imam Bukhari rawaito wannan da Imam Muslim. Bukhari mai lamba ta 2463, Muslim mai lamba ta 1609 suka rawaito wannan hadisi. Haka nan na shida, kada mutum ya yi wani abin da za a yi kuka da shi akan haƙƙin makotaka da zamantakewa. Wannan yana cikin abin da za a yi tir da mutum, kamar da ya zo a hadisin Abu Hurairata, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Wanda duk ya san yayi imani da Allah kuma yayi imani da ranar lahira, to kada ya kuskura ya cuci maƙocinsa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 6475 da Muslim mai lamba ta 47 da 40 da 74. Kun wannan hadisi yana nuna mana jan hankali da tsoratarwa akan cutar da makota. Sannan na bakwai, wane ne mafi alherin makota? A cikin makota ba ya fi alheri? Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi. Mafi alherin abokai a wajen Allah wanda aka fi yafi amfana, yafi alheri ga ɗaya abokin. Abokai, abokantaka ai cin moriyar juna ne. To wanda aka fi moriyarsa a lokacin abokantaka shine yafi kusa, shi yafi alheri. Wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jarihi. Haka nan a makotaka Allah ya fi son makocin da ya fi alheri. So ka yi ƙoƙari ka zama ko da makocinka yana cutar da kai, kai kakka cutar da shi, ka bar shi da Allah.
Ka bashi nasa haƙƙin, naka haƙƙin kuma sai ka roƙa ko ka nema a wajen Allah. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 1944, da Imamu Ahmad da Imamu Darimi da Alhakim da sanadi wanda yake a sahihun. Sannan kuma na takwas, wato babu kaɗan a cikin cutar maƙoci. Kaga ce abin da nake wa maƙotana ko cutar da nake wa maƙotana ko kuka da maƙotana suke da ni, ai abu nake musu ɗan ƙanƙani, ba abu ne mai yawa ba. Kai kake faɗan kake ganin ƙanƙani ne, amma a wajen Allah mai yawa ne. Domin hadisi ya tabbata daga Abdata bini Abi Lubaba, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la qalila min azal jari, babu ɗan kaɗan a cikin cutar maƙoci, babu ɗan kaɗan a cikin cutar maƙoci. Wato in dai ka cuci maƙoci, ko ɗan kaɗan ka cuce shi, to wannan sai Allah ya saka masa. Ibn Abi Shayba ya rawaito shi wannan hadisi mursalan, haka Imam Tabarani ya rawaito shi fil Kabir da wannan isnadin. Shine ma aka ce hadisi ne hasanun. Na tara, makoci na gari alama ce ta arziki. In Allah ya baka makoci na gari, to ya maka babban arziki, saboda wani makocin mugu ne, kuma Allah ya sa kai ɗin kai ne na gari, kai ake cutarwa. Wato kullun a makotaka ƙara kai ka dinga kuka da wani da kai a dinga kuka da kai. Kanka ce to ai malam makota na cutar da ni suke yi, to kai kuma kai ka cuce su, kai ka yi haƙuri, sai a rubuta musu la alhakin sun cuce ka, kai kuma a rubuta maka ladan ka musu abin arziki. Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un minas sa'adati, abu huɗu in ka same su to kai arziki, suna cikin arziki abu huɗu. Allah ka ba mu duk abu hudun nan. Almar'atu saliha, ka samu mace ta ƙwarai, to arziki ne babba. Wal maskanul wasi, ka samu gida mai yalwa, katan gida isasshe. Kada wani ya ce ai katon gida alamar rashin tsoron Allah ce. Injiwa ka sa riga mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka zauna a gida mai kyau, ka ma auri mace mai kyau, in duk halal ɗinka ne ba kai laifi ba. Haka kuma ka sa riga mara kyau, ka zauna ƙuntataccen gida, amma mutane kake cuta, zamba kake ko ha'inci ko algus, wannan sai ka yi bayani ranar alkiyama. So Allah baya mana hukunci da riganmu da kyanmu ko muninmu, yana mana hukunci ne da zuciyanmu da aikinmu. So Allah yake kallo, ba kamanninmu ba da tufafin jikinmu ba. Waɗannan komai kyan rigarka in kana bin Allah, ko kuma munin rigarka in kana saban Allah, sai ka cutu. Wal maskanul wasi, haka nan kuma Allah yana so ko kuma yana cin arziki a baka gida mai yalwa. Wal jaru salih, a baka makoci mutumin kirki. Wal markabul hani'u, a baka abin hawa lafiyayye malam, in mota ce kar, in babur ne kar, in keke ne kar. Na yi keke har sau biyu, to biyu na kashe keke, na san daɗin keke. Lokacin shine babban arziki kana da keke. Muka ga mutum a babur sai mu ta haka. Sai kuma Allah ya sa muka zo muka yi arzikin da za mu iya hawa babur, mu ma sai muke kallon masu keke. Sai kuma Allah ya mana arzikin da za mu hau mota. Da kuma a ƙasa muke tafiya muna kallon ina ma zan samu keke. Sai kuma Allah ya baka keke, muka yi ta hawa keke, muka yi ta hawa keke. Lokacin keke ya wuce kuma sai Allah ya kawo mana zamanin hawa babur, sai muka hau babur. Da ya kawo zamanin hawa mota, sai muka hau mota. Saboda haka Allah shi yake tafi da abubuwa, kuma shi yake mutum. Ka wata ran kana gidan gado ko kana gidan haya ko kana gidan aro, wata sai kaga Allah kawo ka gidan kanka. Wata ran zai kaga ana ci da kai, wata ran sai kaga kuma Allah kai ka lokacin da kake iya ci da kanka, sai kai ka lokacin da bayan ka ci da kanka ma zaka iya ci da wani. Duk a hannun Allah abin yake fa. In Allah ya ga dama kai sama, ya ga dama kai ƙasa. Shi yake rikito da wasu daga sama su yi ƙasa, shi yake ɗaga wasu daga ƙasa su yi sama. Ba komai, duk a hannun Allah yake. In Allah ya mai da kai keke, koma keke. In ya mai da kai babur, koma. In ya da kai mota, koma. Duk a hannun Allah yake malam. Allah ya ga dama sai ya ƙwace, in ya ga dama sai ya baka. Yu'izzu man yasha wa yuzillu man yasha. Allah shi yake ɗaga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga dama, ya ba wanda ya ga dama mulki, ya ƙwace wanda ya ga dama daga mulki. Kaga abin tausayi, ana masa jiniya, wata ran sai da ji ana wa wani. Ya samu kujeran mulki yana isa taka wancan, karya wancan, buge wancan, wata zai ga shi ma ana buge shi, ana ture shi, ta ƙare. So wannan duniyar ba a bar rigima ba ce, ba wani abin tashin hankali a cikinta. Yau taka ce, gobe ba taka ba, yau taka ce, gobe ta wani ce. Bai kamata dan kana da ilimi Ko kana da mulki ko kana da kuɗi, ka dinga taka mutane kana wulaƙanta su saboda wannan. Wata ran sai ka zama abin tausayi. To kai amfani da iliminka ka kyautata jama'a, kai amfani da mulkinka ka kyautata jama'a, kai amfani da dukiyarka ka kyautata jama'a, kai amfani da muƙaminka ka kyautata jama'a, kai amfani da kujerarka ka kyautata jama'a. Wata ran sai ka ga in baka kan kujerar, sai ka ga ashe ba kujerarka bace kai kadai. Mutane sai su kuka da idansu lokacin da suka ji baka nan. Amma dan kawo kujera ko kawo mukami ko kawo gwamnati kana cutar jama'a, ranar da aka ce an fancakali da kai ko an yi watsi da kai ko tinuwa ka ta kare ko an zubar da kai, sai ga jama'a suna ta murna, ba wanda zai bakin ciki da tafiyar ka sai kai kadai da waɗanda suke ci tare da kai. Sannan ya ce abu huɗu suna cikin taɓewa: maƙoci mugu, da muguwan mace, da gida ƙuntatacce, da kuma abin hawa mara lafiya, mummunan abin hawa. Wannan hadisi Ibn Hibbana ya ruwaito shi da Al-Khatib al-Baghdadi da sanadi wanda yake ingantacce. Sannan dai mu kyautatawa makota yana cikin imani. Abu Hurairah ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun wari'an, ka zama mai tsantseni. An ce alwara'u shine ka bar abin da zai cuce ka a lahira, az-zuhudu kuma ka bar abin da ba shi da amfani a lahira. Wannan shine farqu baina zuhud wal wara. Az-zuhudu tarku ma la yanfa'u fil akhirati, wal wara'u tarku ma yadurru fil akhirati. In an ce wannan yana da zuhudu, to shine kana auna duk abin da ka san ba shi da amfani a lahira, ba za ka ɓata lokacinka wajen yin sa ba. Shi kuma wara'u, duk abin da ka san an je lahira za ka cutu, cin haƙƙin wasu, zaluntar wasu da baki ko da aikace ko da abin, to ba za ka yi wannan ba don ka san zai cuce ka a lahira. To wannan shine mai wara'u. Kowa sai auna kansa yana da zuhudu. Ba wai rashin kuɗi ne zuhudu ba, a'a, zuhudu shine duniya ta dawo tafin hannunka ba a zuciyarka ba. Idan zuciyarka ta cika da san duniya, to kaga a kai zaka iya barar da lahirarka don neman duniyan nan. Da aka ce kun wari'an, ka zama mai tsantseni, ta kun a abadan nas, sai ka zamo kai ne mafi bautan mutane. Wa kun qani'an, ka zama mai wadatuwa da kaɗan, ɗan abin da Allah ya baka ka ji daɗi kai alfahari. Kullum idan mutum yana kallon na sama da shi ba zai gode wa Allah ba, don har abada akwai na sama da kai. In karatu ne wani ya fi ka, in mulki ne wani ya fi ka, in kuɗi ne wani ya fi ka, in sarauta ce wani ya fi ka. To in ba za ka gode wa Allah a inda kake ba, to har abada ba za ka gode masa ba, don kullum akwai na sama da kai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga kallon na sama da mu a harkar lahira, mu dinga kallon na ƙasa da mu a harkar duniya. Domin kana kallon na sama da kai a duniya ba fa za ka yi godiya ba, domin na sama da kai ba karewa za su yi ba, kullum na sama da kai yawa gare su. To in kana cewa Allah ni ka bani sai ka ƙara mun zan maka godiya, Allah ka bani sai ka ƙara mun zan maka godiya, to sai ka ga har ka rasa ranar godiya. Amma godiya wa Allah inda kake, duk inda kake ka gode wa Allah, akwai wanda bai kai inda kake ɗin nan ba. Shi yasa ya ce kun wari'an takun a abadan nas, ka zamo mai tsantseni sai ka zama mafi bautan mutane. Wa kun qani'an, ka zama mai wadatuwa da kaɗan, takun ashkaran nas, sai ka zama kai ne mafi godiyar mutane. Wa ahibba lin nas ma tuhibbu li nafsika takun mu'minan, ka so wa mutane irin abin da kake so ma kanka na alkhairi, sai ka zamo mai imani. Wa ahsin mujawarata man jawaraka, ka kyautata maƙotakar wanda ya zo kusa da kai, takun musliman, sai ka zama musulmi na ƙwarai. Waɗannan abubuwa guda huɗu a wannan hadisi na Ibnu Majah da Abu Ya'ala da Abu Nu'aym a cikin Hilya, wato ya nuna mana waɗannan siffofi guda huɗu idan mutum ya siffatu da su to zai more wa rayuwarsa, zai more wa rayuwarsa. Wannan hadisi yana da shawahid wato da suke ƙarfafa shi. Sannan na 11 shine cutar maƙoci ninka ta ake so 10 fiye da ka cuci na nesa. Wanda yake cutar maƙotansa ana ninka masa laifin so 10, wato laifin cutar maƙoci so 10 ake ninka shi. Idan waso misali za a baka alhaki guda ɗaya, don kai wa maƙocinka abin, alhakin sai ya koma guda 10. Saboda wannan hadisi na Abi Zabiyatal Kila'i da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji Miqdad bin al-Aswad yana zantarwa Ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan zina, sai ce haramun haramahu Allah wa rasuluhu. Zina haramun ce domin Allah da manzansa sun haramta yin zina. Sai ce alli an yazaniyar rajulu bi ashari niswatin khairu lahu min an yazani bi imra'ati jarihi. Amma mutum ya je nesa ya yi zina da mata guda 10 ya fi masa sauƙi da ya zina da matan maƙocinsa. Haka ne yake cewa, aka ce to sata fa? Sai ce ita ma sata tana da muni, amma mutum ya yi sata a gidan maƙocinsa shi ya fi sharri wato da ya sata sau 10 a wani guri. Wani hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi da Imamu Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad, wanda ke nuna mana cewa hatsarin cutar da maƙoci ga kansa ko ga iyalansa ko ga gidansa ko ga dukiyarsa ko ga abin da ya shafi mutuncinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ƙoshi maƙocinsa yana jin yunwa, shi ya ƙoshi, to wannan mutumin ba shi da imani. To ta yaya zaka gane maƙocinka yana yunwa? Dama ba zuwa zai ce maka yana jin yunwa ba, amma kai ya kamata kai la'akari da wane baya zuwa masallaci kwana 2, wane baya wani aiki yake ba, wane watakila bai je kasuwa, me yake faruwa ne? Sai ka sa abinci kama. Watakila yunwa ce ta zaunar da shi a gida, ko rashin lafiya, ko karaya arziki, ko wata matsala wanda yake neman taimakonka, amma ba zai iya zuwa ya sallama ƙofar gidanka ya ce yana neman taimako ba. Wata ran an taɓa kama wani ɓarawo ya shiga gidan makoci. To abin mamaki shine shi ɓarawon da ya hauro gidan makocin sai ya wuce kicin, ya je ya samu malmala tuwo, ya saci malmala uku ya zuba miya a ciki, a cikin leda, zai fita aka kama shi. Ana ta ihu, ɓarawo ɓarawo, a kawo abin duka, an kama ɓarawo. Ana duba abin sai aka ga tuwo ne a leda. So ne kalli wannan, sai aka duba aka makoci ne ma ai. Ah, to me ya faru? Kai me yasa ka faɗo musu gida kuma ka wuce kici? Ce wallahi jiye gidansa ana bala'in jin yunwa, ya nema ya rasa. Ha, to me yasa ka hauro? Sai kowa kuma aka sassake shi. Da an fara kawo taya za a kashe ɓarawon tuwo. Shi kuma Alhaji, to kai ya za ka yi haka? Me ka gaya min kana jin yunwa an kawo maka? Ya Alhaji, so nawa kana wuce mu kana ganin mu a halin da muke ciki? So nawa matanka sun san halin da iyalina suke ciki? Ha gani. Wani ma ya taɓa zuwa wajen mai sai da burodi, sai ya ɗau burodi biyu, nawa? An ce masa 200 biyu, kawai sai ruga da gudu. Sai mai burodi zai ce ɓarawo, sai wani ce tsaya, ka ishiru, ƙyale shi. Wanda kaga ya ɗau burodi biyu ya ruga da gudu, yunwa yake ji. Sai ce sai ya biya kuɗin burodi. Ce ishiru, yanzu nan sai a ɗora mata taya a kashe shi akan burodin nan, yunwa yake ji. Wanda ya ɗau burodi ya ruga da gudu sai ya biya kuɗin burodin. To kun ga ashe kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laysal mu'minu allazi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila janbihi, baya da imani ko ba cikakken mai imani ba ne wanda ya ci ya ƙoshi maƙocinsa yana kwiɓin jikin gidansa, amma shi ya kwana da yunwa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad da al-Imam al-Hakim da al-Khatib. Akwai a cikin isnadinsa akwai wani majhul, amma yana da shahid daga hadisin Bazzar an Anas. A cikin sinadinsa akwai Ali bin Zaid bin Jud'an, shi ma da'ifi ne. Yana da wasu shawahid din a cikin Haqqul Jar na al-Imam az-Zahabi, wanda da shi ne yake zama hadisi hasanun insha Allah ta'ala. Kun ga wannan yana nuna mana cewa lalle haƙƙin makotaka abu ne mai mahimmanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li jarihi aw li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Yace na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, bawa ba shi da imani cikakke har sai ya soma makocinsa ko dan uwansa irin abin da yake so kansa. Akwai ruwa da ta zo dan uwansa, akwai ruwa da ta zo kuma da kalmar makocinsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya ga mata. Wata ran mu san halin da ake ciki, matan mu sun fi sanin halin da makotan suke ciki. Yace ya nisa al muslimat la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shatin. Ya ku taron matan musulmai, kada makociya ta wulaƙanta makociyarta, ta wulaƙanta abin da za ta bata, ko da a ce kofato ne na wato tunkiya ko akuya, wato irin yar kafan nan da ake dafawa, kafar akuya, ko ita aka dafa kai da kafa, a ɗan gutsiri ko kafa ɗaya ce ka arena kafa ɗayan a zuba romo a aikawa makota. Imam al-Bukhari ya to wannan hadisi da Imam Muslim. Sannan akwai kuma su kansu makotan hawa-hawa ne kamar yadda muka faɗa, tun daga gida 40 gaba, gida 40 baya, gida 40 gabas, gida 40 yamma, gida 160 kenan a wannan ruwaya ta Auza'i, Wanda dukkansu fassara ce ta tabi'ai da sahabbai. Wani ma Sayyidina Ali ya ce in dai kana jiwo kiran sallah tsakanin makota makota ne. Wasu ka ce a duk wanda suka haɗa ku a cikin estate guda kun zagaye dukkan ku makota ne, da musulmin ku da waɗanda ba musulmi ba. Kowa a zauna da shi gwargwadon haƙƙinsa kuma gwargwadon yadda zai ga an masa mutunci. In abin farin ciki ya faru a taro a farin ciki, in abin bakin ciki ya taru a bakin ciki, in abin ci gaba ya zo a haɗu a ci gaba, harkar tsaro a haɗu a yi gaba ɗaya, harkar makaranta, harkar ilimi, harkar tsaro, harkar zaman lafiya, harkar yaƙi da daba da shan ƙwaya, duk makota su haɗa kai su. In an zo addini kuma kowa sai ya nasa, inda addini ba ɗaya ba ne, biyu ne, lakum dinukum waliya din. In an zo addini sai makota su nasu, mumi namu. Amma abin na ci gaba, na haɗin kai, na tsaro, mu haɗu mai tsaro gaba ɗaya, mu haɗu mu kawo zaman lafiya gaba ɗaya, mu haɗu mu kawo ci gaba. Maganar wuta ta zo, ko maganar ruwa, ko maganar gyaran kwalta, ko maganar harkar security, ko yi ma unguwa gate, ko kuma wani abu da a hana yara shan ƙwaya, ko a ga wani zai lalata unguwa, wani ya zo ya kes ko ya kwantena yana kawo wani abu, ko wani yana kawo mata, ko wani yana sai da giya, ko wani yana shigo da barayi, a taru a yaƙe shi. Wannan duka haƙƙi ne na musulmi da wanda ba musulmi ba, don a samu zaman lafiya, kowa ji daɗin rayuwarsa. Hakan wani ya samu ci gaba ba laifi, ko da ba musulmi ba ne, a taya shi murna, a taya shi farin cikin an masa rasuwa, a ji a yi masa sori, in bai da lafiya a ji a duba shi. Haka nan kuma in ya buƙaci abinci a bashi, in ya buƙaci ruwan sha a bashi. Duk waɗannan abubuwa musulunci ya yarda a yi kyakkyawan mu'amala. Addini ne bai yarda a yi ba, bai yarda mu yi addinin wasu ba. A wajen addini sai ce su nasu mi namu, amma a wajen zamantakewa duk abin da yake addini ne ba za mu yi ba, ko ba za mu taya su murna akan addinin su ba, amma za mu yi kyakkyawan mu'amala da su yadda za su ji cewa mu musulmi ne na ƙwarai, ko mun san haƙƙin kowa da wanda ya kusa da mu. Da haka da Aisha ta ce, na ce ya Rasulallah, inna li jaraini, ni ina da makota guda biyu, fa ila ayyihima uhudi, gawa zan bawa, gawa zan miƙa gudunmawa ta ko taimako? Sai annabi ce ila aqrabihima minki baban, ga wanda gidansa ya fi kusa da naki, ko ƙofarsa ta fi kusa da ƙofarki. Sannan har neman tsari ake fada ga mugun makoci. In ka tashi addu'a ka ce Allahumma inni a'udhu bika min jaris su'i fi daril muqamati fa inna jaral badiyati yatahawwal. Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin makoci a gida, wanda ga gidana ga gidansa. Sabanin makocin da yake matafiyi ko na kan hanya, wannan zai iya canzawa. Sannan an haɗa rigingimu cewa rigima farko da za a fara warwarewa bayan ta jini, bayan ta kuɗi, bayan ta sallah, to rigimar farko da za a fara warwarewa shine awwalu khasmaini yawmal qiyama jiran ko jaran, wanda suka haɗa makotaka su za a fara hukunci. Wani wa ya cuci makocinsa ya zo a fitar masa da haƙƙinsa. Sannan cutar da makota yakan sa mutum ya shiga wuta. Domin wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wata mata ya Rasulullah, tana yawan sallah, tana yawan sadaka, tana yawan azumi, amma kuma tana cutar da makota da harshenta, ana kuka da ita. Ta Annabi ya ce wuta. Kaga ya Rasulullah, ga wata ita kuma mai ƙarancin yawan azumi ce, mai ƙarancin yawan sallah ce, kuma tana yin sadaka da cikwi, amma ba ta cutar kowa. Sai Annabi ya ce tana aljanna. Ai cutar shine matsala, ba yawan sallah ko ƙarancin ta ba. Sannan Allah ya jarabce ka da makoci mugu, ka yi haƙuri ka jure, Allah zai saka ma. Domin Annabi sai ya ce mutum uku Allah yana son su: mutumin da yake da makoci yake cutarsa, ya yi haƙuri ya bashi da Allah har tashi ta zo ko kuma mutuwa ta zo. Ga mutum yana ta kuka ya cuce ka ba, bai samu damar da zai nemi gafarar ka ba. Sannan shaidan makota tana daga cikin tasiri har a wajen Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya tambaye shi ya ce yaya zan san ni mutumin kirki ne ko na munana ko na kyautata? Sai Annabi ya ce idan ka ji makotanka suna ce maka kai ka kyautata, duk ka ji unguwa ana cewa ai wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne, to mutumin kirkin ne. In ka ji ana cewa tur da kai, tur da kai, to tur da kai din. Sai dai wata gaskiya ka zo da ita, mutanen ba masu son gaskiya ba ne suke yaƙi da kai akan wannan gaskiya, wannan kuma Allah ya sani. Sannan fitinan mutum takan iya kasancewa gidansa ko iyalansa ko dukiyarsa ko makotansa. Saboda haka suna kankare wa mutum zunubinsa kamar yadda ya tabbata hadisai da dama. Sannan za ka ba da sadaka ko za ka ba da gudunmuwa, an fi so ka ba wa makocinka don shi yake yawan gani. Ko zakka ce, an fi so aka fitar a ba na kusa da makota.
Domin su suke ganin dukiyar kullum, su suke ga ana zirga-zirga, kuma hassada da baƙin ciki da sa ido duk ya fa a tsakanin makota, an sa wa juna ido, ana ganin zirga-zirga. So saboda haka yi musu kyauta da sadaka yakan kashe wuta da yawa. Sannan ana so makota su zama suna taimakekeniya, wanda mun ce wannan taimakekeniya yanzu ta fuska biyar ce. Yanzu saboda harkar tsaro da ake ta kuka da ita, ba iya Najeriya ba, ba iya Afirka ba, duk duniya. Da kun ga yanzu har Amurka ma an shiga Majalisar Ɗinkin Duniya an sace sanda, an haura katanga an sace sanda. To kaga ashe kenan rashin tsaro ya kai ko ina. Ka'aba za ka je Maka da Madina, kana sallah ana maka gadi, ga CC kyamara, ga kuma 'yan sanda a tsaitsaye suna tsare liman, suna tsare mamu don kada wani tashin hankali ya taso ana cikin sallah. Kun ga ashe kenan dole ne a samar da tsaro. To a samu makota su haɗa kai su samar da yanayi na tsaro a tsakaninsu yadda ba za a bari wani yana cutar da wani ba. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, a yi matakeniya tsakanin makota, a samar da makaranta, a samar da masallaci in musulmi ne a gurin, a samar da masallaci, a kuma samar da makaranta ta islamiyya, a haɗu a gina, ya zama 'ya'yanmu suna zuwa makaranta kuma suna da safe. Sannan na uku, a yi taimakekeniya wajen harkar wuta da harkar ruwa, a sai transformer, a gyara wuta, wanda yake da ruwa mai kyau ya ba makota. Haka dai a yi dai taimakekeniya. Sannan a yi taimakekeniya ta harkar tsaro, ya zama cewa an kafa security committee a unguwa wanda zai dinga lura da zirga-zirga da kai komo, kada wani mugu ya shigo. Mugun nan sawa'un wanda zai zo ya lalata mana 'ya'ya ne, ko wanda zai sace mana dukiya ne, ko wanda zai shigo mana da wani mummunan abu ne ya zo ya dasa mana wani shar a unguwa, a sa ido. To wannan duk yana cikin taimakekeniya. Sannan abin farin ciki ya faru, ɓangaren mata ne su je su yi zumunci, ɓangaren maza ne su yi zumunci. In wani ya samu karaya a tashe shi, in wani yana buƙatar tallafi a tallafa mar, wanda ya mutu a kula da bazawara, a kula da marayu, wanda aka ga ya shiga matsala a tallafe shi, wanda aka ga cewa bai da lafiya kuma ba shi da halin magani, a haɗu a community, a cikin community a buɗe banki, kowa yana ba da 1,500 ne ana tarawa ranar da aka samu wani ya zo da wata larura ta gaskiya. Banda ko ɓangaren sulhu, ya zama ko a masallaci ko a wani zaure an buɗe zauren sulhu a unguwa, ana shirya idan an samu rashin jituwa ko an samu gardama tsakanin makoci da makoci, a kira su zauren sulhun nan a zo a yi musu sulhu. Ba sai an je gaban 'yan sanda ko an tafi ana ta rigima ba. Ga manya a unguwa, ga liman, ga wani dattijo a unguwa, ga mai unguwa, ga wasu manyan ma'aikata da suka yi ritaya sun goge, sun yi shekaru suna aiki, da a haɗu a kafa wani abu da za a dinga ba da shawara, ana sulhunta juna, ana kuma jawo alheri, ana tunkuɗe sharri. Wannan yana cikin hanyoyi na zamani da za a iya sani. Wanda aka ga ana yawan kuka da shi, a kira shi a yi man nasiha. Wanda aka yana cutar da wani, a kira shi a gyara, a samu zamantakewa mai kyau. Wannan duk yana cikin haƙoƙi na maƙotaka da ya kamata mu kiyaye, kuma Allah ta'ala yana son waɗanda suka kiyaye dokokinsa. To kun ji a gurguje a taƙaice abubuwan da maƙotaka ta shafa da kuma irin haƙoƙin da ya kamata mu sani. Na san tambayoyi za su yawa a wannan ɓangare. To za mu duba mu ga waɗanda suke ta aiko tambayoyi. To ga tambayoyinku nan da yawa, daga ciki akwai waɗanda mafi yawa sun yi gaisuwa. Akwai Abul Fattah Abdulhamid ya ce masha Allah, Allah ya ƙara mara lafiya. Akwai Abubakar Baba Damaturu, shi ma ya addu'a ya ce Allah ya saka da alheri. Akwai Ahmad A. Nuhu, shi ma addu'a ya ce Allah ya saka da alheri. Ina da tambaya, wani makoci ne yake gaba da makocinsa, an yi an yi su shirya, ya za a yi musu? To na farko, idan abin ya fi ƙarfin matakinku na iya makota, sai a shigo da shi. Sa muke ta ƙoƙari yanzu ina wani design na zauren sulhu wanda kowace jiha ta musulmi da waɗanda ba musulmi ba ma za mu kai musu wannan design na zauren sulhu, yadda za a dinga daidaita da sulhunta tsakanin waɗanda suka samu rashin jituwa, domin mu rage wa jami'an tsaro, mu rage wa kotuna cunkoso da cika kurkuku. Wani abin za a iya warware shi a unguwa, amma sai ga an tafi wajen 'yan sanda a rubuta statement, an tafi kurkuku, an je an cika kurkuku, ana ta gina sababbi. To wani abin za a iya ware shi ba tare da an je kurkuku ba. Saboda haka yin abin ya fi ƙarfin su, to su ɗan jinkirta, su nemi wani babban malami daga wata unguwa wanda yake kusa da su ya shigo domin a sulhunta su, kamar yadda ka nema Ahmad Enuhu. Akwai ice mala Allah saka maka da alheri, gaskiya wannan zamani da muke ciki ba a ɗaukan haƙƙin makoci da mahimmanci, kowa kansa ya sani.
Allah ya shirya da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya Nawal Ahmad, abin da ka faɗa gaskiya ne. Haƙƙin makotaka yanzu ta zama, wato musamman wani irin zama ake yi ma. Yanzu nake ji a wata ƙasa ta Turai wani makoci har ya mutu ma, har ya bushe, makota ba sani ba. Kullum a zo a saka bill, a liƙe mata takarda ta kaza ta kaza. A ƙarshe dai aka ga ba mai shiga ba mai fita, gidan yayi yana gizo gizo yayi saƙa. Aka je aka tara har ya mutu har ya bushe. Saboda su ba ruwansu da wani ya tambayi wani kwana biyu ban ga wani ba, tunda ba sa sallah. Kaga mu da muke sallah za mu dinga haɗuwa sau biyar kullum: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Za mu haɗu a Juma'a, za mu haɗu a Idi. To kaga dole za a dinga jin me ake ciki. In akwai mai larura sai a bashi gudunmuwa. Basiru daga Niyami, jihar ƙasar Nijar, ya ce Allah ya biya, Allah ya saka da gidan aljanna. Shi addu'a ya, Basiru daga ƙasar Nijar, Niyami. Wannan ma Farida Ancau ta ce Allah ya ƙara lafiya. Mustapha D Mosti shi ma addu'a yayi. Duk da masu addu'a ne. Wannan kuma ya ce yana ganin mu daga Birmingham. To ina ne Birmingham kuma? Can wani duniya ce gaje City Center. To ban san a wace ƙasa ba ce Birmingham take ba, amma ya ce daga nan Hajiya Hajji Hadi Abubakar. To Allah ya saka da alheri. So sannan kuma shi ma wanda ya ce yana da tambaya ta ita ce, kai ne zaka je wani shago sayan kaya, to ya kasance shi mai shagon ba musulmi ba ne, to ya zaka yi masa sallama ko ya zaka yi? Sai kai masa "Hello, how are you? How do you do?" Ga irin sa ake yi ba. A gani musulmi ne ka ce "Assalamu alaikum." Ba musulmi ka ce "Hello Mr. Man, how are you? How do you do? How fine? How your family?" Duk sai kai masa irin wannan da ake irin ta tura. Shi ma ya fi son irin ta, ya fi gane irin ta. Abba Ibrahim Baba shi ma addu'a yayi. Ibrahim Ginsau shi ma addu'a yayi. Abdulsalam Tata Azare shi ma addu'a yayi. Sadiya Ahmad Rambo Farida ita ma addu'a ta yi. Mata ce assalamu alaikum, me hukuncin mijin da ya bar gidan matarsa ɗaya ya koma ɗayan da matar ta tsawon wata guda da sunan ya ƙaurace mata? In ka ƙaurace ai sai ka koma masallaci. Da Annabi ya ƙaura masallaci ya koma, amma ka kwashe kwanan wata ka kai wata ka ce ka ƙaurace, ka ƙaurace a ina? Da Annabi ya tashi ƙaura masallaci ya tafi. Wannan ƙaurar taka akwai son rai a cikinta. Masha Allah, masha Allah, Allah ƙara lafiya. Ko kuma kwanakin ta kai a masallaci, kwanakin waccan kai mata a gida. In ɗaya ka ƙaurace, in su biyun ka ƙauracewa, sai ka koma masallaci. Idan ta ɗaya ka ƙauracewa, to in kai kwana ɗaya a can, kwana na biyu sai ka zo masallaci, a buɗe maka masallaci ka kwana kana istighfari, kana sallah, kana roƙon Allah ya sa a daidaita. Amma ka kwashe kwananta ka kai wata gida ka ce fushi kai fushi a gidan wa? Wannan san rai ne, ba fushi ba irin fushin ba ne. Zahara Usain ta ce masha Allah. Abubakar ya ci ma addu'a ya mana. Abu Rahman Kamara ya ce shi ma yana kallon mu daga Italy, from Milan, Italy, daga Italy yake kallon mu yanzu haka. Akwai kuma to ga su nan dai daga ƙasashe daban-daban, daga jihohi daban-daban na Najeriya da ƙasashe daban-daban na duniya, duka waɗannan suna ta yi mana addu'a ne akan wannan shiri da aka gabatar. Akwai Adam Muhammad ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, ina tambaya ne, shin ya halatta yin free picture kafin a ɗaura aure, irin wanda za a taɓa jiki ɗin na? Ai kaga wannan ba daidai ba ne, tunda ba riga an ɗaura aure ba, ya za ka taɓa ta? Duk saurayin da budurwa ta bashi dama ya taɓa mata jiki ba a yi aure ba, to lalle akwai matsala, akwai matsala. Har abada ba zai yadda da ita ba. Duk matar da ta yadda wani ya taɓa mata jiki, to in suka yi aure zargi zai shiga, dan zai ɗauka cewa ma kowa ma ya taɓa ta yadda za ta, shi ma kuma za ta yadda da shi ba, dan ta san yana taɓa 'yan mata bai aure su ba. Amma mutum ya kawo hannu kika ci a tsaya, ba ɗaura aure ba, ya haƙuri. To ko kin ce zaki unguwa ba zai zarge ki ba, dan ya san ya taɓa attempt na ya miki, ya taɓa ki kika hana shi. Ko kai ta kawo hannu ka ce a tsaya, ke da Allah kan mi wasa kuma mu lalata auren mutum ba a yi ba. Amma yanzu an shantake, an yi iskanci, an lalace, kuma sai bayan an yi aure a cewa ana zargin juna. A ina tare kuke tafiya fa, kana taba mata jiki, tana taba ma jiki. Wata ma fa kafin ai auren an sadu. Ya aure zai albarka an lalace, an ɓalɓalce? Wani ma fa sai an yi ciki fa sai a bugo waya, aka rama kalla, wallahi tsotsayi shedan, ina neman yarinya, shedan. To dama shedan kun tafi yawo tare, kun shiga ɗaki tare, kun kulle, ka zo zance da daddare kai kaɗai a cikin duhu da kai sai ita, kuma ka ce shedan. Ai shedan kawai kawai shawara ya baka kawai ka ɗauka. Shi ma shedan ɗin ai neman tsari yake da kai. To wannan kuma gashi nan dai duka mutane masu gaisuwa ne, ga su da yawa.
Da ƙasashe daban-daban, saboda yawan waɗanda suka kawo mana suka yi tambayoyi, gaskiya ba za mu iya amsa tambayoyin ba gaba ɗaya, amma muna yi wa kowa fatan alheri, kuma muna fata abin da muka faɗa, wanda ya ji abin da yake yi a ciki ya ƙara godewa Allah cewa duk wannan kwaɗaitarwa da aka yi akan haƙƙin maƙota, shi yana iya ƙoƙarinsa, ko mace ce ko namiji. Wanda kuma ya ji an faɗi wani abin da shi ba haka yake ba, ko akwai kuskure akan yadda yake yi, to sai mu nemi gafaran Allah mu da shi baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Nan za mu tsaya saboda lokacin da muka ɗeba wa shirin ya yi daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Allah ya kai mu mako na gaba lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.